Wata sabuwa, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ce ba za ta iya biyan gwamnonin jihohin ƙasar ba har zuwa naira miliyan 60 wanda gwamnatin tarayya ta sahale da cewa a bawa ma'aikatan. Duba da yanayin yanda Bola Tinubu ya saka hannu akan hakan kuma ya lamunce da hakan. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin inda wannan katankatana ta somo, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin a ina ne wannan rigima za ta faru kuma ta ƙare tsakanin su kansu gwamnonin da kuma ita kanta gwamnatin tarayyar baki ɗaya da kuma sauran 'yan majalisu da ba sa so a ƙara tafiya yajin aikin. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu yanzu gwamnonin Najeriya suka bayyana rashin amincewarsu da irin hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya yanke a dangane da biyan ma'aikatan naira 62,000, yayin da a takaicen takaicewa har ya kai ya kawo ga su kuma waɗanda suke 'yan ƙungiyar kwadagon sun tabbatarwa da gwamnatin tarayyar cewa inda har ba za a biya ƙaramin albashi 250,000 ba, to fa babu yadda za a yi wannan maslaha ta ƙare. Duba da yanayin haka ne Bola Tinubu ya duba ya gani, ya ga ya kamata a ce ya ƙara albashin, wato dai sai ya ƙara 62,000, ma'ana dai albashin ya zama 62,000 ba da bayan da mun san cewa 30,000 ne albashin ƙaramin ma'aikaci a wata, wanda yanzu kuma sai aka ninka. Akan hakan ne gwamnonin Najeriya suka haɗa kai suka ce ba su yarda da wannan al'amari ba. Yayin da ta ɗayan ɓangaren kuma muka hango yadda su kansu 'yan ƙungiyar kwadagon suka tabbatar da cewa ba wai yajin aikin nan janye shi aka yi ba, na tsawon mako guda ne kawai aka ɗan dakatar da shi. Idan an samu maslaha to, idan ko ba a samu maslaha ba, ƙara tafiya yajin aiki har sai baba ta gani. Sai dai ta ɓangaren 'yan majalisu, waɗanda suke 'yan majalisu sun tabbatar da cewa ba sa so, haka zalika ba sa buƙata kuma ba sa ƙaunar su ga ita kanta a ƙungiyar kwadagon ta ƙara tafiya yajin aiki. Akan hakan ne lalle babu shakka za su iya samun matsala da koma waye a yi ƙoƙarin dakatar da wannan yunkuri nasu a kuma cika musu burukansu da suke da su, idan dai har an duba an ga yiwuwar hakan kuma akwai gaskiya a cikin al'amuransu. Wannan shine abin da yake faruwa. Turka-turka ce ɓangare uku yayin da aka rasa ina ne za a shawo kan zarai. Duba da gwamnoni sun ce ba za su iya yadda da hukuncin da Bola Ahmed Tinubu yanke akan cewa a bawa su kansu mafiya ƙarancin albashi naira kimanin 60,000 60,000 ɗin, wanda ya yanke ya tabbatar da hakan, ya kuma ce yana da kyau a ce su ma gwamnonin sun yarda da hakan. Sai dai gwamnonin sun nuna ba su yarda ba. Su kuma 'yan majalisu sun tabbatar da cewa ba sa buƙatar su kansu ƙungiyar kwadagon su ƙara tafiya wannan yajin aiki. Turka-turka ce ta ɓangare uku. Yanzu dai za mu zira ido mu ga menene abin da gobe za ta haifar. Allah ya sa ta haifar da ɗa mai ido. A ɓangaren kuwa yanayin yanda makiyata suke kiwon su, ana can ana bawa hammata iska tsakanin 'yan majalisu na kudu da kuma 'yan majalisu na arewacin Najeriya. Duba da yanayin yanda 'yan majalisun arewacin Najeriya suka yadda akan cewa makiwata su ci gaba da kiwon su ba tare da kuntatawa ba ko takurawa, wannan haƙƙinsu ne tun da ƙasar su ce, wanda su kuma 'yan majalisun kudu suka yanke shawarar cewa ai su dabbobin ba 'yan ƙasa ba ne, dabbobi ne kawai wanda ake kiwon su a ƙasa, don haka ba su da 'yancin da za a ba su 'yanci irin na mutane. Akan haka ake turka-turka yanzu haka a zaman majalisar da ake yi yau. To wannan dai masu mu ne da kullum za mu iya cewa tangal-tangal ne ruwa yake yi a cikin koko, ba mu san inda al'amarin zai kare ba sai inda ruwan ya zube ko kuma ya kai inda ake so ya je. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking a tashar ta mai inganci MDTV Hausa, wanda kan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.